الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yi daidai da 20 da 25 ko 24 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yayi daidai da 12 ga watan huɗu miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala muna ci gaba da karatun wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu insha Allahu na ƙarshe a cikin wannan littafi. Malam Bahaushe ya ce komi yayi horko yana da ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khiruna. Wannan shine darasinmu na 86 ko 85? 85 ko? To, kenan ina kyauta zaton insha Allahu ta'ala daga wannan darasi na 85 za mu cika sa wannan karatu na littafi Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Sai dai mu roki Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu ikon aiki, wanda yake kuma kuskure ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Wancan sati mun ida bayani kan abin da ya shahi tawassuli da kuma addu'o'in da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da ayi lokacin da aka zo zaman tahiya na ƙarshe. To zan ce a sallah in aka yi zaman tahiya bayan an karanta at-tahiyatu lillah, an yi salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an karanta addu'o'in bayan tahiya, sai mi? A? Sai sallama. Sai malam ya ce at-taslimu, to sallamewa, la hawla wala quwwata illa billah. Yace thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusallimu an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah hatta yura bayad khaddihi al-ayman, wa an yasarihi assalamu alaikum wa rahmatullah hatta yura bayadu khaddahu al-aysar. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya zo sallama yana yin sallama ta ɓangaren dama, ya ce haka assalamu alaikum wa rahmatullah, ha ana ganin kamar kundi kuke ake ce mai da Hausa ko menene haka na wuyan shi. Haka in ya zo hagun yana yin haka ne, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ha ana ganin nan in shi, amma ba juyawa yake gani dawa dawa kenan dawa dawa abbai nan ba, mun sai muna fahimta ba. Kenan sallama ba cewa ba ake ba tahiya ake da ita ba a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, ba da ita ake tahiya ba, a'a. Annan Muhammad sallam yana haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan ba da ita ake tahiya ba, balle mutum ya tsaya ya dan cashe irin yadda mutane suke ko mutum ya yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tun ta jahiliya ce. Kenan ta sunna shine mutum ya yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna fahimta ko? To malam ya ce wannan hadisi Muslim ya rawaito shi bina hawi wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmizi wa sahahu. Yace wa kana ahyanan yazidu fi taslimatul ula wa barakatuhu. Wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ƙara wa barakatuhu a dama. Kenan in ya zo dama ya yake sai ya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane? Kenan wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ƙara wa barakatuhu a dama. Muna tare ko? Kaga shi ma wannan ai mutane an barin shi ko? A kenan ba kullum ba sai aka ce ahyanan, wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi. Yace wa kana idza qala an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah iqtasara ahyanan. Wani lokaci annan Muhammad sallam in ya zo dama wurin sallama sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya tsaya haka ahyanan ala qawli an yasarihi, in ya zo hagun kuma sai ce mi assalamu alaikum. Mun gane? Kenan wani lokaci zaka haka assalamu alaikum wa rahmatullah, in ka zo hagun kuma sai ka yaya assalamu alaikum. Kenan sabanin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma sabanin assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane? Kenan zaka yi yaya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Mun gane ko? Uku muka samu yanzu ko? Sai yake cewa ahyanan wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin haka. Yake cewa kana yusallim taslimatan wahida, annan Muhammad sallallahu wani lokaci yana yin sallama guda ɗaya tak. Yaya? Yace assalamu alaikum. Taw tilqa wajihi. Wannan sallama guda ai malam muna Allah shi kanta ko? Ka taɓa jin ta? Wani in annabi sallam ya ke sallama guda yana ɗan fuskantar da huska shi ila shakkal ayman shay'an, ɓangaren dama kaɗan au ƙalilan ko kuma kaɗan a cikin wani ruwaya. Kenan ana sallama guda, hadisin sallama guda ya inganta. Mutum ya zai annabi yana yin dama ne kaɗan kawai yayi haka, assalamu alaikum, shikenan an sallame. Muna in kai haka ana jiran ka ƙaru ta, ko ba haka ba ko ka ji ana subhanallah subhanallah. Muna tare? Wa kanu yushiruna bi aydihim idza sallamu anil yamini wa anil shimal. Sahabbai da sun kasance in sun zo sallama suna ishara da hannuwansu. Sai mutum ya yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, yana nuna dama, in ya zo hagun kuma yana nunawa. Fara'ahum rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annan Muhammad sallam ya gansu, faqala sai yake ce musu ma sha'anukum tushiruna bi aidikum ka annaha aznabi khailu shums. Me ya same ku kuke wasa, kuke nuna hannuwanku, kuke ishara da hannuwanku kamar ka ce wasu hizgagin dawakuna, kamar ka ce wasu daga sunan malam yayi bayani yake cewa huwa nufur min ad-dawab allazi la yastaqil, shine kamar ka ce dabba wadda ba ta da lahiya ko dabba wadda take hizge hizge dai misali. To me yasa sahabbai kuke yin haka nan? Muna fahimta? Kuke nuna hannunku dama ku yi ishara, kuke nuna hagun. Annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa idza sallama ahadukum, daga yau idan ɗayan ku zai yi sallama falyartafit ila sahibi, ya ishe shi kadai ya juya dama, wurin dama kenan, ba wala Wala menene na wurin? Wala yumi biyadihi, kenan ba sai yayi ishara da hannun shi ba. Kenan kawai in ka juya zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan ba sai kayi ishara da suke da hannuwa ba. Kenan kana nuna ‘yan dama ka ce musu assalamu alaikum, kana nuna ‘yan hagu ka yi musu wannan sallama. Sai ke cewa falamma sallu ma'ahu aidan, bayan wannan sai sahabbai suka ƙara yin sallah tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake cewa lam yaf'alu zalika, to bas ƙara yin wannan ba. Kun ga yadda sahabbai suke, bakin da aka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu gargaɗi da abu to ba su sake yi. Kenan mu ma haka ake so mu kasance. Wa fi riwayatin, mala ya ce a wani ruwaya, inna ma yakfi ahadukum, kadai ya ishi ɗayan ku, an yada yadahu ala fakhzihi, ya dora hannun shi akan cinye shi, thumma yusallimu ala akhihi, sai sallama ga mi, ga dan uwan shi, min ala yaminihi wa shimalihi. Kenan ba sai ya ishara ba, ya haka assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Hannuwa nan da ake dorawa saman kan cinya, mun gane? Ai akwai wanda in ya ida tahiyya ida wannan ka hanyar sallama sai ya watsa su ko? Kaga shi ma wannan dai shigantaka ce, ba karatun manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mi sai mala yake cewa wujubu salami, wajibcin yin sallama. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa wa tahliluha ya'ani as-salah at-taslimu, ai abin da ke halatta ta mi, duk abubuwan da aka halitta maka wajen sallah, ai cikin sallah, misali cikin sallah an hana ka ci abinci, an hana ka magana, to abin da ke halitta ma ka ci gaba da wannan shine mi sallama. Kana cewa assalamu alaikum, to shikenan daga nan kawai ka ci gaba da sabgoginka, kenan yanzu kai ka hita daga sallah. Wa tahrimuha, abin da ke haramta duk wannan abubuwan ha shine at-takbir, mutum yayi kabbara harama. Daga mutum yayi kabbara harama to shikenan an tsaida mi, an tsaida wannan abubuwan. Shi kuma kabbara harama ayi mi bayani ya manzo Allah ya karantar da shi ko ya zo kala uku ko. Wani lokaci annabi ya haka Allahu akbar, wani lokaci ya ce Allahu akbar sai ya daga hannu, wani lokaci ya daga su tare Allahu akbar. Kenan ko kai haka Allahu akbar, ko kuma ka daga hannuwan sai ka kama ka ce Allahu akbar, ko kuma kai kabbara sannan ka daga hannuwa. Sannan daga hannuwa ana yin setin kunnuwa ko kuma setin kafaɗa, ba a baje su, ba a hidda duka haka, ana game su ne su miƙe daidai, kuma ba watsa ba ake haka, ana daidaitawa Allahu akbar. Muna fahimta ko? To mun zo ƙarshen wannan littafi, duk da yau kun ji na taƙaita bayanai, ban tsaya na yi bayani ba kamar yadda aka saba ko? Muna fahimta ai ko? Wannan sai kafin mu shiga cikin me ake cewa. Na'am.
Sannan wani sallama shi ke nuna bayan sallama babu wani addu'a da limai na yi, mamu na yi.
Na'am.
Ba ku da alaƙa ke.
Ba mu da kenan, kaga ƙwarai da gaske, kaga wannan yana karantar da mu kenan da hadisin da yake cewa tahlilu haya ani as-sala, kenan ana sallame sallah liman ya kama gaban shi, ma musu kama gaban shi, shine kowa zai tsayawa yayi addu'a da annabi ya karantar. Ba wani zai juyawa bai ce i kaza, ce kaza, bari kaza, kakai kaza, a'a, to wannan ba na manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na manzo Allah kowa na tsayawa ne yayi, in aka sallame ya fara astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, har zuwa ƙarshe addu'o'in da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. To duk wanda ke kwaɗayin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya yarda manzon Allah ne kaɗai Allah ya aiko mishi, duk wanda ya yarda manzon Allah ne kaɗai ya cancanci a yi koyi da shi, to zai tsaya ne inda manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wanda yake kallon malamin shi ya isa, ko saran shi ya isa, ko larabcin shi ya kai shi, ko fiqhun shi ya kai shi, to Allah ya raka taki gona. Amma dai na manzo Allah shi kadai ne daidai, duk wanda ba nashi ba to ba daidai ba ne ba. Duk iya binciken ka to in ka binciko ka binciko bata ne. Muna fahimta? Ka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. Sai malam yake cewa al-khatima. To an zo ƙarshen littafi ko? Sai malam ya ce kullu ma taqaddama min sifati salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yastawi fihi ar-rijal wan nisa. Duk abin da ya gabata Daga cikin wannan littafi. Kenan duk abin da aka fara tun kabbara harama har zuwa ƙarshe, malam yake cewa yana daidai mace da namiji. Kenan mata za su yi, maza za su yi, ba wani inda aka ce nan mata nan maza. Malam ya ce walam yarifi sunnati, bai tabbata ba wani dalili da ya zo a sunna ma yaqtadi istithna'in nisa'u min ba'di zalika, ba wani dalili da ya zo ce a nan wannan sallar ta maza ce, wannan ta mata ce. Me yasa yake cewa bal inna umum qawli sallallahu alaihi wasallam, sai dai ga faɗin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Na annabi ya ce maza ya ce mata? A ina tambaye ku, annabi ya ce maza ya ce mata? Kenan kaga wannan ke nuna mata za su yin sallah ne irin yadda maza suke sallah, kamar yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ya karantar. Sai yake cewa yashmiluhunna, kenan wannan ya kumshi hadda matan. Wa huwa qawlu Ibrahim an-Nakhai, mala ya ce wannan shine maganar babban tabi'i Ibrahim an-Nakhai, yake cewa taf'al mar'atu fi salati kama yaf'alu rajul, mace za ta yi kamar yadda namiji ke yi a sallah. Muna fahimta? Kenan mata suna tada iqama, mata suna bayyana karatu, mata suna zaman tahiya, mata suna tsayuwa cikin sallah irin yadda maza suke yi ko. Mala ya ce akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba shi ya rawaito shi a cikin Musnad nashi, mujalladi na biyu shahi na 87 a takarda na farko, bi sanadin sahihin anhu, da isnadi ingantacce daga gare shi. Sai yake cewa wa hadisu dimamul mar'ati fi sujud, amma hadisin da ke cewa mace ta game kahuwanta a wurin sujada, wa annaha laysat fi zalika karajul, wai hadisin ya ce kenan nan mace ba ɗaya ba take da namiji, mata su game kahuwa. Sai mala ya ce wannan hadisi ne wanda yake mursal, hadisi ne wanda yake mursal, la hujjata fihi, babu hujja a shi. Rawahu Abu Dawud fi Marasil, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan a cikin littafin shi mai suna Kitabul Marasil. Kenan hadisi mursal, mai wani hadisi ne mursal? Shine hadisin da tabi'i zai ce annabi ya ce. Mun gane ko? To kuma kenan hadisi mursal babu ba a hujja akan shi. Muna fahimta ko? Sai yake cewa an Yazid bin Abi Hubayb wa huwa mukharrajun fi da'ifa, kuma Muhammad Nasiruddin Albani ce yayi takhrijin wannan a cikin littafin shi mai suna Silsila Ahadith Da'ifa, hadisi na 2652. Yake cewa wa amma ma rawal Imam Ahmad fi masail ibnihi Abdullahi anhu, amma abin da aka rawaito daga cikin Kitabul Masail na Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal, malai ya ce safha na 71, inda yake cewa an Ibn Umar, wai an rawaito daga Ibn Umar annahu kana ya'muru nisa yatarabba'na fi salah. Ibn Umar ya kasance yana umartar matan shi da su yi zama haɗe a cikin sallah. Ya mala ya ce fala yasihu isnaduhu, hadisin shi bai inganta ba, li'anna fihi Abdullahi bin Amri, daga cikin hadisi akwai Abdullahi bin Amr. Mala ya ce wa huwa da'if, shi kuma wannan da'ifi ne, ba a karɓa hadisin shi. Muna fahimta? Sai mala ya ce wa rawal Bukhari, amma ga tabbatacce Imam Bukhari ya rawaito fi Tarikh Saghir, a cikin littafin shi mai suna Tarihi Sagir, safha na 95, bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce, an Ummu Darda, daga Ummu Darda, annaha kanat tajlisu fi salatiha jalsatar rajul, ta kasance tana zama a cikin sallah irin zaman da maza suke yi. Kenan wannan ke nuna ba bambancin zaman sallah tsakanin mata da maza. Wa kanat faqihatun, kuma ta kasance malamin fiqh ce, ba wai gama gari bace ba. Muna fahimta ko? Kenan wannan dai yana karantar da mumi cewa babu bambanci tsakanin sallan mata da sallan maza. A kenan maza za su yin sallah kamar yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, haka mata ma za su yi kamar yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa wa hadha akhir ma tayassara jam'uhu fi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wannan shine ƙarshen abin da ya sauƙaƙa da ni in haɗa shi a cikin, na haɗa a cikin wannan littafi mai suna Siffa Sallah Annan Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslim, tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kamar kana ganin shi. Yace wa arju lillahi ta'ala an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na yi wannan ne kadai dan neman yardar shi, wa hadiyan ila sunnati nabihi ar-raufur rahim, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama na shari'a zuwa ga sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda shi Allah ya kasance mai tausayi ne kuma mai jin kai. Yace wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam sai riƙe littafin shi da mi kafaratul majlis, yana mai cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da godiya. Yake cewa astaghfiruka, ya Allah ina neman gafararka, wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare ka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahu akbar. An zo ƙarshen littafi. To. Almuhim, kun ga nan ma akwai wasu darussa. Na farko malam ya liƙe da kafaratul majlis ko dan ya nuna muhimmancin ta, kamar yadda hadisi ya zo ya bayani kan cewa duk in mutum ya zamana wani wuri, ko wurin karatu ne, ko lungu, ko hanya ma ya bi, to in zai hita yayi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sannan kuma kaga malam ya liƙe da salatu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salatul Ibrahimiyya ko ba salatu yan cuwa-cuwa ba, ba salatu yan danhara ba, ba salatu yan tasha ba, a'a na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wani salati wanda manzon Allah bai karantar da shi ba, wallahi in kayi fa baka da garanti, kana cikin haɗari, kana cikin danja, ko a amsa ko ka amsa. Kuma wanda abin da mahi yawancin malumai suka kyauta zato shine ba za a amsa ba. Me yasa? Saboda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa dama Muhammad Nasiruddin Albani a harkar littafin shi me ya ce? Yace wannan yayi ne ga wanda gurin shi, ga wanda manufar shi shine ya kwaikwayi manzon Allah, ya bi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce shi na rubuta ma wannan littafi, ba wanda gurin shi bai riƙe wata mazhaba ko kuma gurin shi ya bi sarran shi, a'a wanda dai ya kasance manzon Allah ne abin koyin shi, to wannan littafi nashi ne. Muna fahimta? Kenan malam ya sabke nauyi wanda Allah ya ɗora kan shi na mai ilimi ya rubuta. Kenan abin da ke daidai gare mu mu kuma mu karanta, ko ba haka nan ba ne ba? To ya rage namu, wanda ya karanta ya aiki da wanda ya karanta bai yi aiki ba, dukkaninmu dai za mu mutuwa mu je mu yi mi, mu je mu tarda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai malam tani ya koma ga Allah. Muna mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi mai rahama. Ayyukan da ya gabatar na alkhairi wanda da dama su Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mishi, inda ya kuskure kuma a matsayin shi na ɗan adam muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yahe mishi. Muna fahimta? Mu aqidar mu Ahlus sunna shine duk wani malami duk darajar shi zai iya daidai, zai iya yin kuskure, ko ba haka nan ba ne ba? To balle Muhammad Nasiruddin Albani babban malami ne, amma a wurin mu yana daidai yana kuskure. Inda ya daidai muna tare da shi, inda ya kuskure fa za mu yi mai addu'a Allah ya ji kanshi. Muna fahimta? Ba muna ta kalidanci ba ne ba zuwa gare shi, ba mun liƙe ido muna cewa duk abin da Albani ya ba shine daidai. A to ai ba annabi ba ne ba shi, ko ba haka nan ba? To muna addu'a duk sakamako da Allah yake ma bayi Allah ya yi mishi. Babu shakka ya amsa taken da malumai suke mai kusanto da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hannun mutane, ko shine ai taqribu sunna bayna yaday umma, an kusanto da sunna annabi Muhammad sallam ga hannun mutane. Kai da sallan ma ya mutane suke yin ta, ko ba haka nan ba ne ba? Da ko sahu mutane ba su daidaitawa, amma yanzu alhamdulillah zaka ga hajjil satul istirah ta ko ta zamana ba ma bakon abu ba, zaka ga mutane da dama suna yi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Da kalli tahiyyar nan ya ake yin ta, da kalli salatin nan ba ma na annabi ba ake, na wasu 'yan tasha ake, ko ba haka ba? Amma yanzu ha To ka gani da dama mutane sun gama gaskiya, ko ba haka ba? Duk wani salati wani ya taɓa wai hadda salatin da mai risala ya ce ba mai risala ba. Tunda dai mai gidan shi wanda ya zo da risala baki ɗaya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo nashi, ai sai a barin mai risala nashi ko? Tunda shi da kanshi ya ce wattiba'u salafi, a abu magabata, a tsaya inda suka tsaya, to shikenan kawai. Shi yasa duk wani malami da ke jin larabci in ya tsaya ya haɗa salatin shi, ko bar mai kayan shi daga nan. Ya ce a to ai ina ganin saba fahimta ko, to ai kai abin da ka fahimta ko, to mu fahimtar manzo Allah ta ishe mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kakka yarda wani ya dora ka sama kan danja, babu gaira babu dalili ya dora ka saman kan hallaka, wai yana kallon yo kai a matsayin wa kana kallon ka in an yi kallon ka yayi. Ga wanda ake da kai ba, ga wanda babu shakka a ciki ya tabbatar ga baki annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ha? Ko ba haka nan ba ne ba. Sannan sallama babu ta'ala ciki. Sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kadai ya tabbata, babu ta'ala. Sannan ba a cewa amin wa alaikum salam, duka ba na manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna mu da muka yi karambani a matsayinmu na ƙananan ɗalibai muka shiga hawan wannan littafi, abin da muka karanta na daidai ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tarayya cikin lada baki ɗaya, kuskure kuma da laihika Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Babu shakka za a samu kurakurai da dama a matsayinmu na wanda suke mataki na farko na koyon karatu, kenan dole za a samu kurakurai. Amma Allah muke roƙo ya azurta mu da ilimi wanda yake mai amfani, ilimin da zai taimaka mana wurin bin sunna shi da yaɗa ta. Duk ilimin da zai samu kama sunna cikas, Allah kaka ba mu wannan ilimin. Ya Allah, duk ilimin da ba zai taimaka mana ba kan wurin yaɗa sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai dai yaɗa shubha, Allah ka tsare mu da wannan ilimin. Ya Allah ka wadata mu da ilimi wanda yake za mu tsayawa ne kaɗai mu bauta ma don neman yardarka, kuma mu karantar da al'umma don neman yardarka shi ma. Allah muke roƙo ya gwada muna gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Babu shakka hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa man la yashkuru nas la yashkuru Allah, ko duk wanda bai gode ma mutane to babu shakka bai gode ma Allah. Wanda wannan littafi ina kyauta zaton cewa mun fara karatun shi ne Dimanche 17 September 2023. Mun hala karatu wannan littafin 17 ga watan September shekara ta 2023. Mun hala shi a masallacin STM. Mun yi darasi guda 34 ciki. Wasu daga cikin wanda suke jagorantar masallatan ba masu STM ba suka yi abin da suka yi, suka ƙulla abin da suka ƙulla na su gani ya za a yi su ga an bar karatu wurin. Ƙarshe dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kumyata su, karatu bai tsaya ba, an ci gaba da karatu, ko ba haka nan ba? To amma karatun da muka yi wurin muna roƙo kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ya musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu da su baki ɗaya. Wannan abu da suka yi mun ɗauke su a matsayin kuskure, muna roƙo Allah ya yahe musu, amma babu shakka abin da suka yi ba daidai ba ne ba, wasun su sun ma haɗa da ƙarya, wanda kuma ƙarshe an bincika abin bai ma tabbata ba. To kaga bai dace ga wanda yake da alakanta kanshi ba ga da'awar sunna a same shi cikin irin wannan abubuwan. Bayan shi sai muka komo inda muke karatun littafin Arba'unan Nawawi ko masallacin tashar Malam Rumfa, muka dasa daga nan, muka fara daga darasi na 35 har zuwa darasi ina ji na 78 ko kuma 79, wanda ina ji haka ne, darasi 78 ko 78 ko 79, 78 ne ko? To sai muka ci gaba da yi nan masallacin nan na tashar Mada Rumfa inda muke karatu Arba'una Hadis, muka fara tun daga darasi na 78 har zuwa darasi na tun daga darasi na 34 ko har zuwa darasi na 78.
Wanda shi kuma mun ci gaba da karatun ne shi kuma le 18 août 2024 muka ci gaba da karatun a masallacin tashar Madarunfa. Shi ma kuma muka tsaye da karatun sakamakon wasu abubuwa da suka faru, shi ma na can na masu haka hada awa take. Ba wanda zai ce kai wani abu sai dai ya je ƙarshe can da aka tsaye da ma karatun bayan an kama ni sai suka haɗu suka yi abin da suka yi cewa a tsaye da karatun nan kaza kaza kaza, tunda dama akwai wanda asali ba san karatun ba suke wanda suna da yawa. Yanzu sai suka yi shawarar cewa to ya kamata a hana karatun. To yanzu an yi shawara a tsaye da karatun aka rasa wa za a je wa ya gaya mai. Kowa yana tsone ya tunkare ni ya ce karatun nan an ce a dakata shi. La haula wala quwwata illa billah. Ƙarshe daga cikin wanda suke tattaunawa ya zo ce malam to kaji kaji abin da ake tattaunawa. Yanzu an ce ni ke da kusanci da kai in gaya ma, na ce ni ma bani iyawa. To daman ana so a hana an rasa menene makama tun arba'una hadisi. To dai abin da Allah ya hukunta babu wanda ya isa ya hana, ko ba haka nan ba ne ba? Har sai da muka yi wannan darussa a ciki. Ƙarshe ko da na samu labari kafin wani ma ya tunkare ni, ni da kaina na ce to insha Allah na dakatar da karatuttukan har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka mana wannan wurin muka ci gaba da karatuttukan, wanda mun bar wancan masallacin shi kuma Bende September 2025. Hmm? Yanzu kaga kusan wata 7 a kwana a tashi. Ko? To haka Allah dai ke kayan shi. Yanzu dai gashi muka zo nan kuma muka ci gaba da wannan karatu na sifatu sala har muka zo ƙarshen wannan littafi a wannan rana wadda ta yi daidai da 12 ga watan Abril ko kenan muna duza Abril 2026. Mun kwashi kusan shekara 3 ana wannan karatu, saboda ba kullum ba ake, cikin sati sau ɗaya ne ake, kuma sau ɗayan ma kuma awa ɗaya. In wasu uzurruka sun kama kuma shi ma ana tsaidawa. To almuhim dai dukkaninsu muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga wanda suka gina masallatan ya har wanda suka ba da dama a yi har ma wanda suka hana, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Tunda mahi yawanci ni irin masu wannan abun ina kyautata musu zato, cikin biyu ɗaya ne, ko mutum bai fahimce ka ba, haka ne ko ba haka nan ba ne ba, ko kuma ya ji wani abu wanda abin ya kasa sa ya fahimci me kake nufi. Tunda ana karatu arba'una hadisin akwai wani da suka nemi su ziga a hana karatun, duka inda muke karatun dai ba ko dala ake ba da ba, kuma nema ne suka yi a zo a sa, ba ni ba ne naje nace ina son in sa karatu. Yanzu sai ce an same shi an ce hana ni karatu, ana karatun arba'una hadisi, karatun da dama sallah da arwalla aka koya ma mutane kawai a zo a yi ta wani kaza kamar sun rasa makama. Sai ga to shi ya ce ba mai ilimi ba ne ba, amma dai tunda an ce hadisi na annaba ake karantawa ai babu laifi. To yanzu da Allah ya tashi kama su sai aka maido sifatu sala wurin. To yaya dada sai aka rasa mi za a cewa kuma ai can kun ce hadisi ake, to yanzu ga kun ce akwai ma mutane sallah ko, to yanzu ga sallar ta zo. To haka Allah yake al'amari shi.
Sai su ce a kowa da farki.
In suka ce a koma da tsarki kuma ana na aka yi shawara za a mai da ahalari can, ko ba haka nan ba? To ba abin mamaki ba ne ba, dama mu da muka kama wannan hanya mun san duka irin wannan abubuwa za su iya faruwa. Almuhim dai abin da muke roƙo ku taya mu da addu'a Allah ya azurta mu da ikhlasi, ya ba mu ikon yi dan shi kawai, kuma in mun yi Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna. Babu shakka akwai yan uwa da dama wanda sun taimaka ƙwarai, sun ba da gudunmuwa tun daga akwai wanda da jimawa mun suna bibiyan mu wannan karatun STM aka je can har aka zo nan. Kaga wannan sai mutum ya dage, ba kowa ba ne Allah zai taimaka. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka ya musu da alkhairi, tunda wasu ko da aka baro can sun kasa zuwa, ko ba haka nan ba ne ba? To duk wahalar da suka yi ta kai da komo, masu zuwa ƙasa, masu hawa abun hawa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana duk bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Sannan akwai wanda zan ce tunda aka fara karatun suna kula da irin sharan masallaci, in gani irin su Malam Jamil da su Ustaz Ali can STM kenan.
Wanda sun biyo mu hanna ana karatuttuka tare da su. Zaka kahin ka je sun share, an sa turare, an gyara tabul. To kaga wannan sun cancanci adda Allah ya saka musu da alkhairi su ma. Da kuma Malam Rabiu gashi nan shi ma tun can wurin haccan da nan duka da yadda za a karatun zaka ga yayi ƙoƙarin kawo ruwa da kaza da kaza da kaza da kaza, ko ba haka ba? To Allah subhanahu wataala ya saka ya musu da alkhairi. Zuwa mu nan shi ma Malam Saidu ya kama mishi, ko ba haka ba? Akwai yan uwa da dama wanda suna taimakawa ƙwarai ƙwarai. To muna addu'a dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi. In ka ɗauka misali tun wanda suka ba da gudunmawa wurin gyaran nan wurin da sauransu, ai suna da yawa, da wanda suka taimaka da shawarwarinsu, da wanda suka taimaka da kuɗinsu, duka muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka ya musu da alkhairi. Da masu ɗaukar karatu da masu yaɗawa ko duka muna roƙon Allah ya muna tarayya cikin lada baki ɗaya, wanda suna da yawa, suna da yawa, ba lokacin kamowa ne da kamowa ne. Almuhim dai duka abin da muke roƙo shine Allah ya sa mun yi dan shi kuma ya karɓa muna. Sannan kuma ko ba yau ba, da abin da kake da dama na taimakon addinin ka, in ka ji ana yi, kakka tsaya baya, kai ma ka yi iya abin da kake da. In kana da kuɗi ka sa kuɗinka, ko in baka da kuɗi ka sa lokacinka, ka sa ƙarfinka, duka abubuwa ne wanda suke mi ana da buƙata zuwa gare su. Akwai sauran lokaci? To, ɗan lokacin da ya muna saura shine insha Allahu ta'ala sati mai zawa sai zamana babu karatu. Sai zamana sai sati na gaba za mu fara karatu littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, shi ma na Muhammad Nasiruddin Albani. Shi kuma littafi ne wanda yake karantar da mu tirishin lahiyar mutum ya kamata ya kasance. Wa ma ne ya kamata ya jinyaka, wasu irin abubuwa ya kamata a kula ma da ɗan malati, sannan har a zo in mutum ya zo mutuwa su wane ne ya kamata su yi tsaye a kan shi, me ya kamata a gaya ma mutum lokacin da ya zo mutuwa, ha? Sannan ya ake wankan gawa, ya ake sallar gawa, ya ake kai mutum makabarta, ya ake sa mutum cikin kabari, da abubuwa barkatai da dama wanda sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta karantar da su. Tunda shi ma wannan ɓangare ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai, kuma al'ummu suna da jahilci ƙwarai a wannan ɓangare. To Allah ya saka da alkhairi. Muna fahimta ko? Kenan insha Allahu ta'ala kowa sai ya zamana cikin shiri, sai yayi ƙoƙarin mallaka wannan littafi, kuma kaɗar ma'aniya insha Allahu ta'ala ba a barinka, ko ba haka nan ba, sai da wani uzuri wanda yake mai mahimmanci. Littafi ne ba ka gane mahimmancin shi wallahi sai an fara karatun shi. Za ka ga ya kamata a ce ma kowa ya iya wannan littattafan guda biyu, ya kamata a ce kowa ya iya shi, Sifatu Sala da Ahkamul Jana'iz. Ba abin da ke da daɗi ka mutu a ce cikin gidanka wani ya ma wankan gawa, cikin gidanka wani ya saka cikin kabari, ko ba haka nan ba ne ba? To sai dai mutane yanzu da ka mutu ma tsoronka suke, ko ba haka ba? To balle wankan gawa, wa iya wankan gawa? Balle sallar gawa, wa iya? Sai in kaɗan daga cikin mutane. To duka littafi ne wanda zai karantar da mu wannan abubuwa masu mahimmancin gaske insha Allahu ta'ala. Ina ji kuma mun ce insha Allah za mu samu lokaci wannan karatun Sifatu Sala da muka yi za mu yi gaɓoɓi na sallah a aikace bi iznillah. Kenan sai ku taya mu da ada Allah ya ba mu iko. Eh, kenan ina ji zan saurarawa, watakila in akwai wanda suke da wasu ƙarin bayani da za su yi mana ko kuma wasu tambaya ko wasu nasihohi, insha Allah ta'ala muna sauraron su.
Addu'a dai za mu yi insha Allah. Kenan da Allah ya sa kuka gani wanga ƙarshen.
Na'am.
Ya sa mu practical shi abu da kuka samu insha Allah. Eh, littafi na biyu kuma Allah ya gwada mu ci shi ma ta rana haka mu yi shi lafiya insha Allah.
Amin ya hayya qayyum. Malam Musa ya ce shi abin da zai ce shine sai dai abin da muka karanta Allah ya ba mu iko aiki. Ya ce kuma yadda muka ga ƙarshen wannan Allah ya nuna mana ƙarshen wannan. Kuma Allah ya karɓa mana. Tabbas haka ne, ba karatu ba sai aiki da karatu. Ya zama na ayin karatun Sifatu Sala da kai daga an bar karatu shikenan kai ma ka bar karatu. Kuma ɗan abin da ka samu sai ka je ka sanar da wanda bai sani ba. Ko ba haka ba? Allah ya kama mana. Na'am, akwai mai wani magana?
To addu'a aka rawa Allah.
Na'am.
Za mu kama ku Allah ya saka da alkhairi. An taimake mu gaskiya sosai.
Amin wa iyyakum.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Ko yana aka tsaya alhamdulillah. Allah zai saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Allah kuma ya tsare gaba ya tsare baya.
Amin ya hayya qayyum, amin malam, amin. Allah ya karɓa kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya. Babu shakka wannan yi ma kai ne, mu ma da kanmu karambani ne muke yi. Kaga wannan ke nuna cewa ba wai sai ka zama na malami ba za ka fara karatu. Dan abin da kake da ka fara tun cikin gidanka, ka fara koya ma matanka da ɗiyanka, ka fara ƴan unguwarku sannu sannu, ko ba haka nan ba ne ba? Dan ka yi karatu an ce akwai kuskure, dama akwai wanda zai karatu babu kuskure ne? Babu shi. Ko ba haka nan ba? Sannan kakka damu da duk abubuwan da mutane za su gayi kanka, kai miye manufarka, me kake so ka cimma? Wannan karatuttukan da muka fara baki ɗaya da mun biye ma mutane, ai da an bari. Da suka yi ta surutu, suka ga surutu bayi, suka shiga aiki a aikace, su ga za a yi su kashe da awai, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi inda ka san ƙetare ƙetaren da aka yi, za ka yi mamaki. Amma mu da kanmu mun san ba ƙarhin mu ba ne, ba dubarar mu ba ne ba, wallahi taimako ne daga Allah. Wallahi ai ba a san komai ba sai abubuwan da ba a rasa ba. Amma dai na san daga cikin ku musamman wanda suke mu'amala da mutane da dama, kana jin tun magungunan bakin wa'ansu ba alheri suke gaya ba. Kai hasali ma mahi yawanci ma za ka ga masu zauwa karatun suna jin tallar sharri ne sai ya kawo su, wani gulma ke kawo shi. Shi wannan ya zo mai muƙabala ne ha. A gyara shi. To daman makiya su suke talla abu. Akwai da dama wanda za ka ga sun zo kawai su abin da ya kawo su sun zo su ji daman kaza kaza kaza, sai mutum ya zo sai ga kuma saɓanin abin ne, sai mutum ya karyata kanshi da kanshi. To abin da zan cewa dai, in ka ji mutane suna irin maganganu, in ka ji mutum na yabo to ka jinjina mai, Allah ya saka da alkhairi. In ka ji mutum na zagi, cikin biyu ɗaya ne na Malam Jafar, ko zagin da yake muna mun cancanta, ko kuma bai da abin yi sai zagin. Kenan kaga ka bakin ciki ya kashe shi, kwanda ka bar shi ko zagin yayi, ko ba haka ba? Ba abin da zai yi sai zagin. Dan rayuwa ba hannun shi ba take, ci gaba da ci baya ba hannun shi yake, ko ba haka nan ba ne ba? Kai ganin ka kuma za ka ga mahi yawanci duk masallatan da aka hana karatun nan sun mutu, an hana, ba wani karatu da ake na ci gaba ciki. To menene riba? A?
Kuma irin wannan dai babu su suna mutuwa za ta yi kai, za ta yi kai. Paske ni dai ne market nan malaman da yawa za ku gana ko kuskure cikin sallah.
Akwai da dama da ai haka tun harko muqaddima haka malai ya ce sallah annabi ya ce tayi wahala koyo ga yawan malumai ma.
Yawa.
Malumai da dama ma yadda suka ga dama suke yi. Kuma babu dama haka ce su gyara. Kai kai kai. Shi da ake ma wahayi shi ma ya wahayi koko. A to gani nake wanda ake ma wahayi ne ai ba a cewa ya gyara koko. Babu dama daga kace mai a'a kai ku ɗan tsanani ne an je wa in dai wannan tsananin ne karatun manzo Allah to mu yan tsanani ne. Amma in irin shegantaka ce taku da san rai, Allah ya riƙa taki gona ba mu cikin ta. Mu dai na manzo Allah ya ishe mu. Kuma duk wanda zai ce ma wai akwai tsanani, ka ce me aka tsananta ciki? Hadisin ne aka fasara ba daidai ba. In wani sarramu ne mu ma ba mu tare da shi. Duk inda ka je mun yi kuskure mu ma ba mu tare da kuskure, mun baranta daga shi. Amma in dai mu karanta hadisi ne mu ce a tsaya nan, mu ba 'yan tasha ba ne ba. Ba yiwa mu karanta hadisi annabi mu ce in kayi haka yayi, in muka yi haka a'a. To mu yau alike makaranta a bar karatun mana. Wannan ai tashanci ne kawai. Za a karanto maganar manzo Allah a ce in kayi yayi, in wannan kai yayi. To mi amfanin karatun? Mushe ma ku da ce to in ka gane yayi, in ma baka gane ba yayi. To mi amfanin ta? A sai hadisi annabi za a ma haka nan? Duk mai son sallah ya je ya tashi. Allah ma ya ce kul kullun ya amal ala shakilati, kowa ya je ya abin da ake so. Kuma wallahi ka zo ka yi aikata sunna annabi za ka gane duk shegantaka ce, ba wani tsanani sai sauƙi. Dan yanzu ba da ku ake karatun shekara da shekaru ba, me ne tsanani ciki? Me tsanani? Sai dai kullun sauƙi, ko ba haka nan ba ne ba? Amma in dai ka sabka sunna ko wallahi zaka wahalar da rayuwarka ne. Saukin kawai nan yake. Kuma duk wanda ka yana ce ba wani tsanani, to shi da kanshi in ma ahalin sunna ne bai gama fahimtar sunna ba. A bai gama fa to dan karatu manzo Allah ya ba wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ko ba haka nan ba ne ba?
A karanta hadis kawai su suke abin da aka gada uwaye da kakanni a ci gaba da yi kawai. Ko neman gamsar da mutane, ko ba haka ba? Aha, wallahi za mu karanta yo an malai ya ce kai da kanka mai karatu wani lokaci kanka fa kake maraddi. Ko to kai kama kanka kuma ka ƙyale wani. Dole kai mai zawa da karatu wallahi wata rana sai ka ji an tsikare ka. To in ka ji amma haka ka gode ma Allah, shaidar kana zuwa karatu, amma kullum a rinka gaya ma abin da kake so. To ka zauna gidanka, amma shaidar karatu ka zo ka ji ayin wata magana kawai ka gane ma da kai ake. Abin da ke daidai sai ka yi ƙoƙarin gyarawa. To Allah ya sa mu cika da imani.
Duk gabar da aka zo mutum sai ya ga can ba daidai da ga inda yake. Duk inda aka zo sai ga kaso 60 ba daidai kake yi.
Gaskiya ne wannan.
40 ne kake yi. Duk inda aka
Eh, duk inda aka zo zaka ga wallahi mai yawancin ma mutane ba kai kaɗai ba zaka ga ba daidai ba suke. Na'am Malam Musa.
Su malam da yawa sallah ba mu koyi ta ba. Yanzu kuma za ta kai ina ka koyi sallah. Da can har liman ma wasu da can da ce ma ga inda na koyi shi.
A to a
Wa mun karatu, wa mun karatu.
kai kuma yanzu duk abin da aka yi da kai a sallar nan insha Allah in kana littafi zaka buɗe ka gwada, ko ba haka nan ba ne ba? Kai buɗo gwada mu naka in ka isa.
Wallahi.
Ko ba haka nan ba ne ba? Duk ka ce muna to buɗo gwada mu ina naka yake. Kai mai sauƙin, ko ba haka nan ba ne ba? A'a, da Allah ku bar biye musu suna tsana me ake tsana wai fa daga an ce ga yadda manzo Allah ya shikenan. Kai ga ma wani wannan sallamai ka je ka karanta. Malumai su dama mun yi bayani wannan baya ko ikhtilafu tanawu, in aka samu annabi yayi haka yayi haka, malumai suka ce in ka riƙe guda kai dan bid'a ne. Ba daidai ba ne ba kullun ka riƙe sallama guda ita zaka ma mutane, a dole ka rinka canza musu. Eh, na'am malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wurin sallama, misali in liman ya sallama ta fara, suna su jira sai ya gama duka biyu su yi ƙoƙarin yi ta fara suna su ɗauki.
Eh. Mm. Sallamar da liman ya danganta daga sallamar da yayi. In sallama guda ce shi kenan ai ka ji kai fiyoyin ko kenan wanda ya ɗauka in mai sallama guda ce to in mai sallama biyu ce kuma ku bar shi ya sallame, saurin me kuke? A
Wani bi sai mu gani sallama biyu liman zai amma daga an yi guda sai su yi cikin.
kawai ba wani abu ba ne ba shi yau sallama baka ga wani baji yake kama a bashi ya jaye ma mutane shi yadda yake so ya tafi ba, ko ba haka ba? Daga an zo minti wayan zan in aka gaba a galiman ba an fara zara kai kenan, ko ba haka nan ba ne? Amma zai iya minti 30 yana jira a baya tuwo ko? Amma sallah minti 7, ah no, kai wannan sallah mutane in sun tashi talawa nyan nyan, ko ba haka ba? A
Gaskiya da a ce mu ne da shi a sallah malam shawo da kuroro ne da wani kutuwa ne da ba shi.
wa baka ji ba wanda yake cewa wai yana jaje ne wani ce no irin sallar nan taku malam sai turo ce sallah la'asar minti 7. A ce sai turo almost 3 minutes ma mana ce kaji wanga kaga wanga ce ba ƙaramin lalatacce ba ne ba. Wai ya zo yana jaje ne yake cewa akwai wani ɗalibin mu ne da ke ba da sallah ya ce ya lura sallar la'asar da azahar sai minti 7 minti 8 ya yi yawa, sallar wannan azahar la'asar bai wuce minti 3 an gama su, amma shi kullum sai ya mutane.
An gari iya sai ne rashin koyon ta.
Da ba da ta kwa kamar bare ne har yanzu ban sani ba muhimmanci.
To ka gani ƙwarai da gaske da malam.
In dai ka kuta koya ne sai ka kyauta ta.
Wajen sallama guda nan sai mutum ya ji wata uku ne kawai.
A'a, annan Muhammad sallam yana ɗan yin dama ne kaɗan yanzu dama ana so mutum yin haka ko? To misali in za ka yin sallama guda kawai sai ka yi assalamu alaikum shikenan kawai. Amma in ka je kawai ka yi ta a birnin mako a sai dai masallacin ku mu masallacin mun kai ku ne ta yin shagantaka ku ji kaji
Masallacin su.
shi yasa daɗin a raya ma mutane kenan in aka tsaya gudan nan matsala ce ba a wayewa.
Shi ne malami wallahi haushin da nake ji. Mutane sun sani malaman kuma ka ga mutum eh haka nan ne amma wannan paper ba a yi.
Ba wani mai magani.
Ni abun haushin ma yanzu mutane abin ba su gane yanzu wani dan kawai yana wucewa in ya ga an yi wata sunna yana yin wani garin su ko in ya yi an ga ya ga an yi bai abun ga.
Aha, ya kai.
Yanzu na wata masara nake mutum ana sallah da takalmi bai gadi ne kullum sai ya da ramjes na kwatanta mishi wata yana sallah wani ya zo ya ci ba sallah takalmi.
Nake to gashi sai na kawo mishi hadisi, nace kana ji gashi nan. Shi a mutanen fa.
Sai shiru ko?
Bai abun ga. Ni babu shi yasa in ana yi kenan babu wata rigima.
Shine ana dan raya ma mutane sunna dan su waye. Wayewa ke da kai cikin sunna. Kage yanzu misali irin sallar azhar da sallar asar, ayan ce annabi Muhammad sallallahu alaihi yana bayyana wasu ayoyi ko? Kam yanzu in ka bayyana ka bayyana aya ɗaya ko aya biyu cikin sallar azhar ko la'asar, yaya an barka?
Subhanallah.
Cha za a yi ta lallai tashin kiyama ya zo. Kaga wata irin sallah a sallar azhar malam. Kai mala Allah ka shirye da mu.
Isa kan kalla birnin kudu ya ce yanzu wanga lokacin da muke ciki addini baya ci.
Ba aha. To shine mutane suke kallon cewa wai ci gaba ne aka yi. Ina Ahlus sunna yana faɗa da sunna, ina ci gaba? Ai kwanda da yan bid'a ne suke faɗa da sunna. Koko to yanzu ci bayan da aka samu Ahlus sunna ne ke faɗa da sunna.
Ya san.
Eh, ya ce aka ce haka annabi sai ya ce eh, amman dai mi. Allah shige mu na gaba.
Haka muka samu.
Mm.
Malam, shi kuma wani ne nan ga bayan sallar magariba ne. To ya rasa sallah guda, barka da guda ce bai samu ba. To ya taso yana cikowa, to irin masallacin nan ne wanda ake fatiha kenan a shawa yawo ana bayar ana gaisa. To akwai wani babban mutum ya ce da kusan shi. Ko da an yi fatiha kenan ana gaisa, to shi sai ba shi hannu. Shi yana saka sallah. Ko da ba shi hannu ya gani kamar kai ƙyale shi kawai sai ba shi hannu. Ya sallah shi take shi ne ke tambaya.
Ya rena mutane kawai.
Alharkar kuma kuɗi.
To mu komo nan kurkusa, shafi Hanafiya ko? In muka ɗauki wata mazhaba sallar shi ta lalace. To amma in muka riƙe ta manzan Allah sai ya samu sauƙi a nan. Ba daidai ba ne ba abin da yi wane duk wani babban mutum ya kai girma Allah ne? Kana gana da ko ka ma tsaya ka kalle shi, kana gana da mahalicinka. A shinkafar da yake baka ya yanke ƙarshe dai dama abin da ake magudu koko sai Allah ya saukan mata shi. A hanya imanin mutanen mu ya kai can. Wani na tare da mai gidan shi bai iya ma mai gidan nasiha.
Ai ba haka ba.
A?
Da ana yi da an samu canji sosai.
To ai laihinku ne ko? Yanzu dai kun ji, ku sai ku tai ku gaya ma wanda ba su ji ba. Lokacin muna sai muna karatun na manta wata gaba ce muka zo wani ya zo yana cewa malam da na shi na gaya ma mutane unguwarmu ana ta rigima. Na ce to kai unguwarku ce kaɗai saƙon shi. To wani karatun ko mata ka kai ma saboda jahilci sai ku yi gardama da ita. Kaga mutum shi ba da karatu ba ka karanto hadisi ya tsaya yana ma jayayya.
Kuma in kun doka jami'ar da ya sani ta yi ko kaza a ce wane ya ce wane ba ka da ita.
Abdulil ba ni ruwan nan dala. A ya ma isa.
Amma wannan addini sai ka gani mutum ya ce a shi.
Rasu da sun filosofi ke kawo ba kai ba kamar raye da shi ba.
Kuma ka yi imani ba?
Shi kai ma yanzu ka yi tunani kai musulmi kana kawo da mu da yana yin mutunta shi.
Allah ya sa mu cika da imani. Kawai a bar shi lokacin yayi sai mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan.